Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tani Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da gabata mun tsaya daidai inda Mahmud ya kora Haula ta hanyar kai mata mari, amma ta kauce, ya ci gaba da masifa. Nabil ya tanka mashi, bai saurari abin da Nabil ɗin zai ce ba. Ya ciki gida a zafafe tamkar zai tashi sama saboda masifa. Nabil ya raka shi da kallo har ya ɓace. Lalle shi yana al'ajabin ɗan uwan nashi, ya san dai Mahmud yana da zafin rai, amma ba irin haka ba. Dan shi tun da yake da shi a duniya bai taɓa ganin shi cikin irin wannan yanayin ba sai yau. To me ke faruwa? Tambayar da bai da mai amsa mashi ita. Mahmud na shiga cikin gidan kai tsaye sama ya haura ya nufi ɗakin Haulat. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara, wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da kuma Lubabatu Auta Inga suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Tana dunkule saman gadonta dafe da kai tana faman shashshekar kuka, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin nata an shigo. Da sauri ta buɗe idanuwan ta, ganin shi a tsaye cikin falon ya sa ta wata irin zaburwa, ta tashi zaune tana faman zazzaro idanuwa cike da matsanancin tsoro, don kuwa wannan ne karan farko da ya taɓa shigowa inda take. Shi kuwa ya zuba mata firgitattun idanuwansa cike da tsana, ya ja wata irin ajiyar zuciya ya fesar kafin ya soma faɗin, "Yanzu ke abin da ke ganin ya dace da rayuwarki kenan ko Haulat? Wannan ɗabi'ar ta marasa kamun kai ita kika zaɓar wa kanki? Wannan ita ce wayewar da cinyewa ki a wajen ki? Wannan wallahi yaya ba haka ba," ta soma magana. "Rufe mana baki sakarya kawai. Idan ba haka ba to menene? Ki biye wa namiji haka kawai ya kai ki ya baro ki, ki zo kina nadama daga baya. Marar wayo. To in dai namiji ne sai ya jefa ki rijiya gaba dubu, ya koma daga baya yana maki dariya da gwalo, don ke zaki wulaƙanta, rayuwarki ce kuma mai saurin karewa. Maza ki tashi ki haɗa kayanki, yau komin dare za mu wuce Lagos da ke in ga ta sakarci." Ya ƙara jan tsaki. Cikin takaici ya juya ya fice ya bar Haulat na faman matsar hawaye. Wannan wani irin abu ne yake faruwa da ita? Ta sa hannu tana sharar hawayen da ke biyo kuncinta cikin matsananciyar damuwa da kuma baƙin cikin yadda abubuwa ke kasancewa da rayuwarta. Muhammad na fitowa daga ɗakin Haulat yake cibis da Farida wadda ke fitowa daga ɓangaren su. Tsaye ta cak tana kallon shi, ta saki baki har ya ƙaraso inda take, fuskar nan tashi babu walwala. Ya dube ta tare da faɗin, "Maza ki je ki haɗa mana kaya. Yanzu nan za mu tafi Lagos tare da Haulat." Da mamaki take kallon sa kafin ta ce, "Wai lafiya kau Mahmud? Me kika gani ne?" Ya tambaye ta cikin halin koyin kula da yadda ta zuba mashi idanuwa cike da zargi. Ta rausayar da idanuwanta kafin ta ce, "Ya zan maka tambaya ka maido mana da tambaya? Ai ko baka faɗi ba, duk wanda ya san ka idan ya zauna da kai a yanzu zai fahimci akwai abubuwa masu yawa da kake ɓoya wanda baka son kowa ya sani. Sai abin da baka sani ba dai shine ayyukanka sun fara fallasa. Abin da kake ɓoyewa a cikin zuciyar taka sun fara fitowa." Wata irin dariya ta kai ce yana mata wani irin kallo cike da ganin wallanta kafin ya soma faɗin, "Lalle zuciyar da ke maki fassara a wannan karan ta fassara maki ba daidai ba, don kuwa babu abin da Muhammad ke ɓoyewa cikin zuciyarsa baya ga soyayyar matarsa Farida da kuma tausayinta. Don haka ki ƙaryata wannan zuciyar taki mai fassara maki abubuwa ba daidai ba, don kuwa Mahmud na Farida ne ita kaɗai, don ita kaɗai aka yi shi. Don haka ban tunanin ruwa ko iska sun isa su karkatar da zuciyar Muhammad daga butulcewa soyayyar matarsa." Dariya ta tare da ƙoƙarin ɓoye abin da ke bijiro mata a zuciya kafin ta ce, "Ayya, baka fahimci zance na ta daidai ba nawa, don kuwa na daɗe da sanin zuciyar Muhammad tawa ce, kuma na ƙasu ko wata tawaya tawa ba za ta taɓa juya zuciyarsa daga gare ni ba. Ina yi maka wannan shaidar. Don haka ni ƙiyayyar Haular da ke cikin zuciyarka kanta nake magana. Ƙin da kake nuna mata yayi yawa, tun kana ɓoyewa har abin ya fara fitowa fili." Baki ya taɓe ya wuce yana faɗin, "Ki bar wannan zancen Farida, kada ki ɗau kanki a banza." Da kallo ta bi shi har ya sauka ƙasa, zuciyarta na yi mata wani irin abu. Duk da dai ta gaskata maganganun nasa, to amma zuciyarta na mata ƙaiƙayi akan hakan. Bayan Momi ta samu labarin wucewarsu a ranar, Momi ta jinjina kai kafin ta ce, "To fa, amma Alhaji ya san za ku wuce yau? Ka san shi bai son irin wannan tafiyar haka kwatsam ka ce za ka tafi. In baccin ma ka ce a ofis ne, ai da sai in ce ku yi haƙuri har zuwa gobe, don akwai wasu abubuwan da nake so in haɗa wa Farida ku tafi da shi." "Ba damuwa Momi, ai da yake ƙarshen watan nan za mu sake dawowa saboda batun fitar da Farida ƙasar waje. Kin san na samu Contact da wani likita a ƙasar Rasha, har ma na sanarwa Daddy, in dai maganar ta inganta za mu zo ƙarshen watan nan mu shirye-shiryen tafiya. Momi ta jinjina kai tare da faɗin, "Allah dai ya bada sa'a, ita kuma ya bata lafiya." Mahmud ya amsa da amin. Daga nan kuma wurin ya ɗan yi shiru. Yana so ya furta abin da ke cikin zuciyarsa, yana tsoron abin da Momi za ta ci. Wataƙila ma ta yi wa maganar tasa wata fassara daban, ko kuma ta masa zargin da har ga Allah ba shi ba ne a zuciyarsa. Momi ta zuba mashi idanuwa na ɗan wani lokaci tana nazarin sa kafin ta ce, "Naga kamar akwai abin da kake son faɗi kuma ka yi shiru." Wani ɗan guntun yaƙe yana ƙara gyara zama kansa a ƙasa kafin ya ce, "I wallahi Momi, dama ina son mu tafi da Haulat ne saboda ta dinga taya Farida wasu aikace-aikacen, tunda na ga bata iya wata jagainiya sosai saboda ciwon ta." Momi ta tsare shi da idanuwanta har ya kai ƙarshen maganganun nashi. Ta wani murmushin takaici kafin ta ce, "Ta yaya za a yi Haulat ta bi ku, Mahmud? Ko ka manta karatun da za ta wuce yanzu a university?" Mahmud ya jinjina kai tare da faɗin, "Na sani Momi, can ɗin ma idan ta tafi sai in samar mata makaranta ta ci gaba. Zan yi amfani da certificate ɗinta guda biyu da JAMB ɗinta in nemo mata admission a university. Tunda certificate ɗinta wanda ta haɗa yanzu ya mafi na wanda ya yi sakandare. Don dama saboda manya irin ta aka buɗe makarantun a kowace jiha." Momi ta rausayar da kai gefe kafin ta ce, "Bakin baka Haulat nake ba Mahmud, sai dai ina tsoron abin da hakan na bakan zai iya janyowa, domin ina karantar ka a 'yan lokutan nan kuma ina kallon wasu manyan abubuwa a cikin ƙwayoyin idanuwanka. Don haka ka yi haƙuri ka bar Haula a gidan nan. Kuma ina roƙonka da kai ƙoƙari ka ɓoye abin da ke zuciyarka, kar ka bari ya fito fili, domin fitowarsa tamkar bayyanar butulcinka ne a idon duniya. Ban san in ji wata magana wadda ta danganci wadda nake zargi, kana jina ko?" Cikin mamaki Mahmud ke kallonta sake da baki, ya ma rasa abin cewa saboda yadda zuciyarsa ta cika da takaici. Cikin matsananciyar damuwa ya soma faɗin, "Haba Momi, ban taɓa tunanin ke ma da kika haife ni da kanki ba za ki mani irin wannan fassarar ba. Wallahi ko mafarki na bai taɓa bani akwai ranar da zan gwada wa Farida butulci ba, ko da ba ta raye, ballantana da ranta da kuma lafiyarta. Ki yarda da ni Momi, na yi maki alƙawalin ba za ki taɓa samuna da wani abu mai muni ba." Momi ta ɗan yi shiru tana wani ɗan nazari na tsawon 'yan mintuna kafin ta ce, "Shikenan Mahmud, na yarda, to ku tafi tare da ita, amma duk abin da ya faru da 'yar mutane ka sani Ubangiji ba zai bakka ba. Dan kar ka ga bata da kowa ka nemi cutar da ita. To ka sani Ubangiji yana kallon ka kuma shine gatanta, shine kuma kadai zai saka mata idan har ka cutar da ita, ka kuma cutar da matarka saboda ita. Allah ya tsare ya muku albarka ga baki ɗayanku." "Amin Momi, na gode ƙwarai." Bata sake magana ba har ya miƙe ya nufi hanyar fita daga falon. Ya ji muryarta tana faɗin, "Ka turo mana Haulat ɗin." Da to kawai ya amsa sannan ya sa kai ya fice. Lokacin da ya fita sai ya bi ta ɗakin Haulat ba tare da ya shiga ba. Ya tsaya daga bakin ƙofa tare da sanar da ita da sauti, "Ki shirya, Momi na kira." Bai saurari abin da za ta ce ba, ya gaba abin shi ya nufi. Haulat ko sai lokacin da ta ji maganar tasa ne ta miƙe da hanzari ta nufi toilet don watso ruwa, saboda ita ba ta yi zaton da gaske tafiyar ba ce sai yanzu. Sai da ta watso ruwa sannan ta fito ta shirya cikin wasu riga da zani na wata sabuwar atamfa mai kalar bulu da ratsin baki. Da dai ba ta yi wata kwalliya ba, amma ta yi kyau, atamfar ta fito da matsanancin kyanta. Bakin hijabi ta saka tare da takalma marasa tsini, shi ma baki, sannan ta janyo jikkar kayanta ta fito. A falo ta ajiye jikkar sannan ta nufi falon Momin. Cikin natsuwa Momi ke kallon ta har ta zauna tana gaishe ta, ta amsa cike da kulawa. Falon ya ɗan yi shiru har na 'yan wasu daƙiƙu kafin Momi ta soma faɗin, "Ɗazu Muhammad ke sanar da ni tare za ku wuce Lagos da ke haka. Shin haka ne?" Haula ta ɗaga mata kai alamar i, jikinta a sanyaye. Momi ta ce, "To da kyau. Abin da nake so da ke Haulat, ki mai da hankali sosai wurin karatunki, ki samu sakamako mai kyau wanda zai taimaka maki wurin hawa matakin gaba a karatunki. Sannan abu na gaba da nake son gaya miki shine ki kula da kanki, ki kare mutuncinki, ki guje wa duk wani abu da zai iya zubar maki da mutunci. Domin mutuncin nan ya fi kuɗi a wajen ki Haulat. Kuma mutunci shine babbar ƙaddarar ya mace, don Allah ki kula sosai. Ki yi karatu, ki ji jarabawa, ina mai tabbatar maki za a yi alfahari da ke a ko'ina a faɗin duniyan nan." Haula ta jinjina kai tare da faɗin, "Insha Allahu Momi, zan kiyaye."
Momi ta ce, "Allah yadda." Mahmud ya shigo falon tare da Farida cikin shirin tafiya, suka zube gaban Momi suna yi mata sallama. Sai da ta ƙara yi masu nasiha su duka kafin suka miƙe su tafi. Har bakin mota Momi ta yi masa rakiya har sai da direba ya ja su suka tafi. Sannan ta dawo cikin gida cike da zulumi akan abin da shaiɗan ke raya mata a zuciya dangane da Haulat. Kyan yarinyar na damunta a zuciya. Tana tsoron abin da kyan nata zai iya janyo mata, musamman surar jiki da Allah ya mata mai saurin fusgar zuciyar maza. Haulat doguwa ce amma bata da jiki, sai dai duk da sirantakarta Allah ya yi mata baiwa da dirarren jiki. Batun kyan fuska kuwa, Ubangiji ya zuba baiwarsa a wurin, don kuwa in dai ana maganar doguwar fuska da manyan idanuwa tare da dogon siririn hanci har baka, to ita kam Allah Ubangiji ya gama bata. Ga ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da labba masu tudu da taushi tamkar na jariri sabon haihuwa. Gashin kanta irin nasu na buzaye ne, wato mai yawan gaske, ga kuma tsayi har gadon bayanta, sai dai ja ne ba baƙi ba. Amma yana da matsanancin laushi da sulɓin gaske, don ko kitso ba a yi mata saboda sulɓin shi. Gara ma wani lokacin Farida kan kwatanta yi mata kalaba, amma ita kanta kalabar ba ta wuce kwana 3 ta warware da kanta. Sai dai duk wannan kyan nata bai da fitowa ba sai yanzu da ta goge, ta yi kilim, ta iya kwalliya da kuma sanya kayan da suka dace da ita. Momi ta ja wani dogon numfashi, lalle shi ɗan ya fara galaba a kanta, tunda har ta fara tunanin a duniyar nan babu namijin da zai iya ɗora ido akan Haulat ba tare da zuciyar shi ta ɗarsa mashi wani abu ba. To ya za ta kenan? Ba ta son 'ya'yanta su fada cikin tarko mai tsananin duhu wanda ta san ko da wasa ba za ta iya yadda da shi ba. Idan kuwa haka ne, ya kamata a ce ta ɗauki tsatsauran mataki tun a yanzu. To amma ta wace hanya? Tana tausayin Haulat har ga Allah, kuma tana da burin ta ga rayuwar yarinyar ta inganta. To amma ta wace hanya? Momi ta yi wa kanta tambayar tare da tashi zaune daga kwancen da take, ta zuba tagumi da hannuwa biyu. Lalle tausayin yarinyar da bata san asalinta ba mai naƙasu a ɓangaren asali ba zai sa ta binne kanta a rami ba, ta bar ɗaya daga cikin 'ya'yan nata ya jefa kanshi a ramin ba. Wannan shine tunanin da Momi ta yi yinin ranar gaba ɗaya, bata da wani kuzari. Inda daga ƙarshe ta yanke hukuncin zuba wa sarautar Allah ido har ta ga yadda lamarin zai kasance kafin ta san irin matakin da ya kamata ta ɗauka daga baya. Bangaren Haulat kuwa, tunda suka isa Lagos kanta ya gama kwancewa da ganin irin fitinannen gidan da Mahmud yake ciki. Lalle ta saki da lamarin, ta kuma gama amincewa cewa Mahmud ɗin ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, domin tunda take bata taɓa koda a mafarki shiga irin wannan gidan ba wanda take gani a ire-iren fina-finan ƙasashen ƙetare. A falo hawa na uku suka fara bajewa, Farida ta sanya Uche mai aikin gidan ya kai wa Haulat akwatinta ɓangaren da za ta zauna. Su kuma suka baje a falon ana yar hirar gajiya. Ba su fi minti 30 a zaune ba, Mahmud ya fito ta ƙofar ɓangaren sa yana sanye cikin kayan hutawa farare tas irin na Turawa. Kallo ɗaya Haulat ta yi mashi, ta saurin sauke idanuwanta ƙasa saboda yadda gabanta ya mata masifar faɗuwa. Wani irin tsoro da kyarma suka shige ta nan take. Farida da ke gefen ta kuwa dariya ta tana kallon sa tare da faɗin, "Kai shine kai mana wayo, ka je ka shirya ko baby?" Murmushi kawai ya idan sa akan Haulat ya ce, "Ki tashi ki je ki watsa ruwa, ki sallah, ki zo ki ci abinci." Da to kawai Haulat ta amsa, muryar tana rawa, ta miƙe ta nufi inda ta ji Farida ta kira da sashin nata har tana rabka tuntuɓe. Farida ta girgiza kai tana faɗin, "Wai dan Allah me yarinyar nan ta tsare maka ne Mahmud? Ya muna zaune muna hirar mu zaka kore ta haka kawai?" Kan shi ya ɗauke ya mayar a kallon talabijin ba tare da ya tanka mata ba. Ganin bai da niyyar magana ya sa Farida miƙewa ta nufi ɓangaren ta tana faɗin, "Allah shi kyauta." Haulat kuwa tana shiga sashen nata ta faɗa saman lafiyayyen gadon da ta ga ya sha shimfiɗin alfarma. Tamkar an jefo ta, ta cusa kanta a cikin fulo tare da rintsa idanuwanta tamau. Har a lokacin gabanta ne ke faɗuwa. Hoton Muhammad ya mata tsaye a gilashin idanuwanta. Ita kanta ba za ta iya cewa ga abin da take ji ba a lokacin. Don haka bata san yadda aka yi ba ta kwashe tsawon mintuna 40 a haka. Ganin sake-saken nata bai da wani amfani ya sa Haulat ta miƙe cike da kasala ta nufi toilet ta watso ruwa tare da ɗaura alwala. Ta yi sallar magariba da isha'i, sannan ta jawo akwatinta ta buɗe ta ciro wata doguwar rigar baccinta har ƙasa mai kauri kalar sararin samaniya, sannan ta rufe akwatin. Ta sanya rigar ta koma ta kwanta, zuciyarta babu daɗi, inda bakinta ke addu'ar Allah ya yi mata abin da take ji a zuciyarta. Tana nan kwance ta ji ana bubbuga mata ƙofa, da ƙyar ta iya miƙewa. Duk da dai cewa ƙofar ta a buɗe take, amma sai ranta Ya bata ko Muhammad zai tambaye ta wani abu. Don haka da kuzarinta ta ida isa bakin ƙofar, ta buɗe ƙyauren, ta tsaya daga bakin ƙofar don ganin kowaye. Uche ne, yaron gidan mai kimanin shekara 25 a duniya. Cikin harshen Turanci yake sanar da ita ta fito, Hajiya na kira. Haka kawai Haulat ta tsinci kanta da rashin jin daɗi. Fuskarta ta bayyana alamun damuwa ƙarara, da ƙyar ta iya amsa mashi daga ta nan zuwa. Sannan ta koma cikin ɗakin, ta ɗauko hula ta ɗora makanta, sannan ta fice ta nufi falon da suke zaune. Farida kawai ta iske a zaune saman kujera tana shan ruwan ti, inda hankalinta ga baki ɗaya ya tafi akan kallon talabijin, tana kallon wani fim. Tana ƙoƙarin zama, Farida ta mata nuni da ɓangaren da dining table yake, don haka ta juya ta nufi wurin da teburin yake. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe Haulat ta farka daga barcin safe, amma ta kasa tashi ta taɓuka wa kanta komai, balle ta taɓuka wa wani abu. Tunani ne marar amfani ya aure ta, wanda ita da kanta ta rasa lokacin da abin ya shammace ta, ya mamaye ta tun tsawon lokacin da ta fara ɗora idanta akan Muhammad har zuwa yanzu da ta tabbatar ya haramce ta. Ta kasa fidda shi daga zuciyarta, duk da kuwa ta san ya zame mata farilla ta fitar da shi daga cikin zuciyarta, ko da kuwa da tsiya ne, domin Farida ta riga ta yi masu shinge. Ko da Muhammad yana son ta, to dole ne su haƙura da juna, tunda ita bata isa ta kishi da Farida 'yar uwarta mai santa da kuma ƙaunarta ba.
A nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci.